Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da kuma fatan sake kasancewa da mu a wannan shiri namu mai albarka, mai farin jini, shirin a rayuwa a mahangar addinin Musulunci, wanda wannan shine program na 11 ga masu bibiyan mu. To a yau insha Allah za mu gabatar da program na 11 a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Kamar yadda muke sanarwa, ga wanda bai taɓa kallon mu ba, bai taɓa riskar bidiyon mu sai daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu sababbi kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar wanda ma'ana wanda muke tattauna ko kuma muke gabatar da wannan shirin tare da shi, Malam Abdulrahman Abubakar Umar, ya riga ya zamto a zaune ya shirya domin gabatar da wannan shiri tare da shi. Malam Abdulrahman, muna maka barka da zuwa da kuma fatan alkhairi, da fatan za a yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulrahman, da fatan a zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ruwa kuma? Ana ta ruwa ko lokacin sani.
Alhamdulillah, ruwa ya gyara.
To masha Allah, ba a cewa ya ɓarna ko? Kamar yadda Hausa suke cewa. To masha Allah, ga ka a daidai wannan lokaci, Allah ya baka iko na sake dawowa domin ɗora wannan shiri mai albarka. Za mu so, duk da ban san abin da za mu tattauna ba yau, za a gabatar mana abin da za mu tattauna, a yi mana shimfiɗa kamar yadda muka saba a wannan shiri mai albarka. Daga nan kuma idan muka je hutun takaitaccen lokaci, bayan an mana shimfiɗa sai mu ɗora shirin insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To, yau za mu lura a cikin wannan shiri namu, tun da dama shirin yana dangantuwa ne a rayuwa a mahangar addinin Musulunci. Ko da yaushe wannan shiri yana ƙoƙari yadda zai dawo da mutane kan layi don dai su yi rayuwa irin ta addinin Musulunci, wanda ita ce rayuwa da za su samu mafita a cikin ta insha Allah. To a wannan sati mai albarka za mu tattauna akan wani topic. Abin maganar mu zai kasance cewa halin kuncin rayuwa da ake ciki, ina mafita, menene ya jefa mu a cikin wannan hali da muke ciki, kuma me ya kamata mu yi don mu dawo cikin rayuwar da muka saba a ciki da ta yalwa da kwanciyar hankali. To wannan shiri namu zai lura akan wannan topic insha Allah. Za mu ga abubuwan da muke yi na kuskure da ya kamata, abubuwan da suka jefa mu a cikin wannan hali, sannan mecece mafitar da ya kamata mu riƙe don mu dawo cikin wannan hali na kwanciyar hankali da aminci da muke ciki a baya insha Allah.
Wannan shine abin da za mu tattauna a kansa kenan ko? To masha Allah, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci. Bayan mun tafi hutun takaitaccen lokaci, kafin mu tafi mun fara, ko kuma Malam Abdulrahman Ya yi mana shimfiɗa akan abin da za mu tattauna yau, ma'ana halin rayuwa ko kuma halin ƙuncin rayuwa da muke ciki a yanzu, me ya jefa mu wannan, kuma bayan mun faɗa ciki wani hanyoyi ne za mu bi domin mu dawo da ƙimanmu da muke ta da, ma'ana zaman lafiyarmu da alkhairinmu da sauransu. To za mu ji abin da ya zo da shi insha Allah.
Yanzu za mu lura da na farko, menene ya jefa mu cikin wannan hali? To, ko da yaushe idan abubuwa suka faru a cikin rayuwa, sai mutum ya koma sai ya gane cewa a cikin wannan rayuwar mutum ba shi da wata mafita face rinka aiki da Alkur'ani da sunna, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To duk wani hali da muka shiga a cikin a yanzu, to a baya idan muka bibiyi Alkur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu ga wannan abun ashe ya taɓa faruwa a baya, kuma wannan al'ummar me suka aikata suka fada cikin wannan abun. Kuma sai mu duba wasu al'umma su ma da suka yi, me suka dawo suka gyara, sai Allah ya dawo musu da cikin halin da suke ciki na yalwa da kwanciyar hankali. To idan da muka duba, akwai wata aya a cikin Suratul Nahli, kusan aya ta 112 idan ban manta ba, wanda Allah ya ce: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allahi fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. To wannan Allah sai ya buga misali ya ce: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Allah ya buga misali da wata alƙarya wata ta kasance aminatan, ta kasance cikin aminci, cikin kwanciya, cikin nutsuwa da aminci na tsaro. Sannan mutma'innatan, ta kasance cikin kwanciyar hankali wannan al'umma ta kasance. Kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Arzikinta yana zuwa mata a yalwace daga kowane wuri, ta ko ina, min kulli makan. Amma fa kafarat bi an'amillahi fa adhaqahu, fa kafarat bi an'amillah. Yawwa, duk da wannan ni'imar da aka yi musu sai suka kafirci akan ni'imomin Allah. To sai Allah ya musu mis fa adhaqaha Allahu libasan ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah ya dandana musu azaba, sai Allah ya dandana musu yunwa da tsoro.
Aka ce libasar ju'a tufafi ko?
Tufafin yunwa.
Saboda me yasa aka faɗa haka?
Saboda ko da a jikin mutum ma, wani malami da nake gani yana yin bayani yake cewa ko a jikin mutum ka kalle shi zaka ga yunwa. Saboda gabaki ɗaya idan aka ce libas, abin da ya lulluɓe jikinka gabaki Kusanci da kai.
ɗaya wanda ya fi kusanci da kai kenan. Duk abin da yake kai kayan da zaka
duk wani abu to za a sa kayan da zaka saka ba. To da sun kasance cikin wancan aminci da kwanciyar hankali, amma da suka kafirce sai Allah ya ɗanɗana musu rigar azaba ta yunwa kenan da tsoro, alkhawfi. To za a ga yanzu cikin halin da muke ciki kenan. Na farko dai ga yunwa, sannan kuma ga tsoro ana ciki, babu aminci. To kenan ni'imomin da Allah ya mana su muka kafircewa, su muka juyawa baya, sannan sai Allah ya jarrabe mu da wannan. A cikin wata aya cikin Suratu Araf, ita kuma aya ta 96 idan ban manta ba, ita ma take cewa wannan: walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yakdhibun. Yakdhibun.
Ko yaksibun.
Yaksibun. Na'am. To wannan, to walau anna ahlal qura amanu, da a ce wata mutanen wata alƙarya za su yi imani, wattaqau, su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah, to la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu ƙofofin albarkatu daga sammai da ƙasai. Walakin kadzabu, amma sai dai sun ƙaryata. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. To kenan wancan amanu wattaqau, da za mu yi imani mu ji tsoron Allah daidai cikin abubuwan da muka kasance muna aikata, kowa ya ji tsoron Allah, wallahi da abubuwa sai sun sassaita mana, da abubuwa sai da komai sai ya dawo kamar yadda ake daɗin.
komai ya dawo kenan,
To amma yanzu matsalar mu ne ko da yaushe abin da nake faɗa, la tashtaghil bi aibi gairika wa tansa nafsaka. Kada ka shagalta da aibin waninka ka manta da kanka. Kowa yanzu kowa ɗauka yake shi ba shi da laifi. Ana magana sai ya ta yau ya ta bibiyar sharrin wani, shi baya ganin cewa mai laifi ne shi. Amma abin da nake idan na gyara, ka gyara, kowa ya gyara.
Shi ne yasa suka ce laifi tudu ne ko?
Yauwa, tudu ne. To za a ga irin abubuwa haka suke a cikin rayuwa. To sai isa mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu yi imani, mu kiyaye dokokin Shine mataki na farko wanda mutum zai bi don ya Samu rayuwa ta nutsuwa, rayuwa ta aminci.
Shine mataki na farko?
To yanzu za mu ɗan ga menene 'yan mafita da mutum ya kamata ya bi a taƙaice. To sai mu tuna da mutanen Annabi Yunus, wannan wanda Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat falaula kanat qaryatun amanat. Babu wata mutanen wata al'umma, wata alƙarya da suka yi imani, walau falaula fanafa'aha imanuha, wannan imanin nata ya amfani ta, illa qauma Yunus, face sai fa mutanen Annabi Yunus, lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Yayin da suka yi imani sai muka yaye musu wannan azabar wulakanci da suke cikin sa, sannan muka ji yadda da su daɗi zuwa har wani lokaci. To sai isa wannan zai nuna mana kenan wannan imanin da muke da namu ya rauni, shi ya kamata mu zo mu gyara, mu gyara tsakaninmu da Allah. Ko da yaushe malamai sun yi magana, sun yi magana akan wannan abubuwa, amma mutane suna ta wasa da wannan abu. Kace inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan abu da muka kasance muna ciki, Allah ba zai canza mana ba har sai mun canza wa kawunan.
Kenan.
To shine yanzu mu ne laifukan mu ne dukkan wannan abubuwan da muke aikata. Idan muka gyaro
min musibatin ko fa bima kasabat
aydikum wa ya'fu an kathir. To sai yasa duk abin da muke hannuwan mu ne suka ja mana, mu muke aikata. To mu dage mu dawo kan abin da ya kamata. To insha Allah da taimakon Allah wannan abubuwan duka za su zo su zama tarihi. To sai yasa kowa abin da nake faɗa, kowa a matsayin yadda kake, ka ji tsoron Allah. Sana'a kake yi, aikin gwamnati kake yi, ko me kake yi, ka ji tsoron Allah, kar ka cuci kowa. Yanzu an yi zanga-zanga an gama, amma a ranar da aka ɗan ce an buɗe kasuwa, kowane ɗan kasuwa sai ya ƙara kuɗi, sai suka rinka ƙara kuɗi. To abubuwa yanzu kai ba kaya ka siyo sababbi ba, ba tausayi ba komai. To yanzu wannan ina za ta kai mu? Idan ka siyar da tsada, kai ma fa za ka je ka siya. To dole in baka sauƙaƙa ba, shi Allah shi ma ba zai sauƙaƙa maka ba. Sai kaga ka siya ɗin ka samu kuɗin, amma aka tambaye ka ta ina ka kashe ma, ba za ka iya bayanin ta inda ka kashe ba. To wannan ayoyi kenan da suka yi bayani akan wannan abu. Sannan sai mu ɗan lura da hadisai a taƙaice su ma.
Eh, za mu ɗan je ko wajen takaitaccen lokaci kafin mu shiga cikin hadisan insha Allah a dakacin. Na'am, barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka na rayuwa a mahanga addinin musulunci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna mai albarka. Kafin mu tafi, Malam Abdulrahman, ka fara mana maganganu da ayoyi da sauransu, musamman ayoyi ma da ka mana shimfiɗa da su, aka ka karanto mana su akan irin abin da muke tattauna na yanayin kuncin rayuwa da ake ciki, da irin al'ummar da suka gabata, da abin da ya sa suka faɗa wannan matsala, da kuma irin abin da suka aikata suka dawo. Ko duk da zaka kawo mana abubuwan hanyoyin da za a fita na ka fara babu ma, yanzu kuma ka ce za ka ba mu hadisai a wannan ɓangare mai albarka.
To, yanzu za mu lura da hadisai su ma a taƙaice kusan wanda suka haska mana abubuwan da ya kamata mu yi, abubuwan da ya kamata za mu yi amfani da su don mu inganta imanin, wanda idan imanin ya gyaru to insha Allah abubuwa za su daidaita sosai da sosai. Na farko akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa na kasance a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abun hawa, sai ce da ni, ya kai yaro, bari na sanar da kai wasu shawarwari, bari na sanar da kai wasu ilimin maka. Sai yake ce mai, ya ce idan za ka roƙa, ya ce na farko ihfazillah yahfazuka, ka kiyaye Allah, shi ma Allah sai ya kiyaye ka. Wannan magana ta ƙunshi abubuwa da yawa. Abin da yake nuna yana cewa to duk wasu dokoki na Allah ka yi ƙoƙari ka kiyaye su.
Shine ihfazillah kenan.
Ka kiyaye Allah, duk wasu dokoki na Allah daidai gwargwado, fattaqullaha mastata'tu, daidai gwargwado ka ji tsoron Allah. In dai ka kiyaye Allah nan, ba kana tunanin kuɗin shinkafa ba ne, kana tunanin kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, to ka ji tsoron Allah daidai abin da ka kasance kana aikata.
In tattaqullah
yaj'al lakum furqana.
To kaga wanda shine duk wanda ya
In dai ka ji tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. To in dai ka ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya kama ka mafita. Sannan sai ce maga ya daɗa ce masa ka kiyaye Allah, zaka same shi a gaban ka. Ko da yaushe kana zuwa buƙatar wani buƙata, ga Allah Yawa, tujahaka, zaka same shi in front of you, zaka same shi a gaban ka.
tujahaka. Ma'ana kafin ka ƙara
su kafin ma ka ƙara su ma yana ne yana jiran ka. Da wata matsalar ta zo, to shi kenan zaka ga Allah ya shigo cikin wannan matsalar taka. To amma yanzu Sai a hankali. Sannan sai ce idan za ka roƙa, ka roƙi Allah.
To.
In dai za ka roƙi abu, ka tsaya. Kullum abin da nake faɗa nake cewa dukkan wasu buƙatunka, kar ka taɓa ganin girman su, ka ga girman wanda za ka roƙa. Ka tashi kai sallar dare, ka faɗa wa Allah buƙatunka, ka yi kuka, ka faɗa wa Allah buƙatunka, wallahi sai ka ga canji a cikin rayuwarka. Daidai gwargwado sai ka ga ɗaukin ya zo maka ta inda ba ka tsammani. Sannan ya ce idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Dukkan wani taimako da kake buƙata.
Kaga mutane da yawa suna samun matsala ko a wannan gabar.
Yawwa. To kowane ne, ba wanda zai tausaya maka.
Ya kamata ka ɗan yi bayani neman taimako wani iri. To ai ka san neman taimakon iri iri ne ko?
Na'am.
Eh.
Na'am, akwai.
Neman taimako ya haramta?
A'a, ba zai.
To ya kamata
Akwai wanda mutum yana iya neman taimakon ɗan uwansa na rayuwa yau da gobe. Irin misali dan miƙo min kaza, taimaka min da kaza, abu kaza. To amma abubuwan ka na buƙatu na rayuwa, kar ka allaka su akan cewa dole ne sai wani zai yi maka. Kuma kullum wanda nake faɗa nake cewa yau ko ɗanka ne ka tambaye shi yau, ka tambaye shi gobe, ka tambaye shi jibi, to insha Allah sai ya gaji da kai. Amma shi Allah haka ya ce fa firru ila Allah. Ku rugo ku to zuwa ga wajen Allah. Shi Allah idan kana roƙon sa ma daɗa san ka yake, daɗa matso da kai kusa da shi yake. To sai yasa wani magabaci yake cewa yanzu ƙofar Allah ce kawai za ka je yau, ka je gobe, ka je ko da yaushe ka tarar da ita a To amma ƙofar wani wallahi ka jera kana zuwa a jera a jera ka gani, insha Allah wata sai ka zo ka tarar da ita a rufe, ya ce a ce baya nan kuma yana nan.
buɗe take.
To sai sa mafitar ka ɗaya ce, ya kai bawan Allah, ka roki Allah cikin dukkan bukatunka. Insha Allah Allah zai
To ɓangaren neman taimako da kake magana, shi ne kamar misali wanda yake yana daga cikin nau'in shirka da aka kawo, kamar misali wani abu ya taso maka na tsoro, ka kira sunan wani mutum ko aljani ko mala'ika ko waye, ko in ka yi tuntuɓe ko in za ka zauna, ko kaga duk wannan ya zamto ista'ana din da kake magana ko?
Na'am. Wani yawa ya shiga cikin Na'am,
Eh, ista'anta fasta'in billah ko? To kaga ka nemi taimakon Allah.
So da akwai wani misali, wani labari da Mallam Turabi taɓa bayarwa wani karatun shi ke cewa ya je lokacin zai wuce a cikin ta cikin Ɗorayi. Wallahi ya ga wani tsoho idan yana tafiya dukkan motsin da zai da ƙyar yake tafiya, amma yana ko in yes in yes, shehu shehu, haka dai, something like that, da haka yake tafiya. Yace to kaga wannan gashi dai ya tsufa amma shirka yake aikata.
An ɗora shi akan haka.
An ɗora shi akan shirka.
Irin wannan za ka ga wasu da yawa su da kyakkyawan niyya suke, su sun ɗauka saboda malaman su ne suka ci amana su wasu daga ciki, ko wasu sun sani a cikin malaman, shi kuma ka aminta da malaminka, to amma sai ka ga ya zo ya gaya maka son zuciya, saboda kai kana ganin malam ba zai maka ƙarya ba, abin da ya gaya ma sai ka riƙe shi, ka aiki da shi.
To wannan abu ba ƙaramin Na'am. Saboda wallahi akwai wani wanda ma yake faɗa yake cewa wani shehun su ne yake faɗi, ya ce aka yi masa bayani, aka yi masa bayani, ya ce ya gane gaskiyar, amma wallahi shi abin da yake jin nauyi ya fito ya ga ɗalibansa cewa duk wani abubuwan da ya faɗa a baya ba daidai ba ne.
To subhanallah.
Saboda dama ka'ida shine dole ne idan mai illal ladina tabu wa aslahu wa bayyana. Idan mutum ya tuba ya gyara, to sai ya bayyana wanda ya batar, sai ya bayyana musu cewa ya kuskure, ya ce ya tuba ya gyara. Amma shi fa wannan bayyana Wallahi wannan wa bayyanu din ba zai iya aiki da ita ba.
Wa bayyanu. Kenan to kaga har
Wani yana har yanzu ba a je inda
tunda wasan miliyoyin mutanen da ya dora akan
ya dora su akan wannan abu. To shi gani yake saboda girman rawaninsa ya fito ya ce ya kuskure wai abu ne kamar wannan. To wanda Imam Malik ma To Imam Malik ma ya zo ya an tambaye shi abubuwa da yawa, ya ce bai sani ba.
ado ne.
To sai sa ba wai girman ɗaukakar ka ne ma a tambaye ka abin da baka sani ba ka ce baka sani ba, shine ɗaukakar ilimin. Amma ba ka rinka jin dama duk lokacin da mutum ya ce wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ko da yaushe ka rinka jin kai ba kowa ba ne, sai Allah ya ɗaga ka ya mai da kai wani.
Ka ji kunya a duniya ai yafi za ce ka ji ta lahira. To amma mutane ba su san lahira ba, sai ka ji an ce wai da in ji kunyar lahira wanda na ji ta duniya, wal iyazu billah.
Da ka ji ta lahira. Amma
To gwanda ka gyara tsakaninka da ubangijinka tun a duniya.
Wallahi wannan shine.
Duk wani kuskure da kai da abin da bai kamata ba, in ka gano cewa ka ɗora mutane kan kuskure, karatu ana ta karatu ana bincike, sai a gano kuskure ne, sai a fito a bayyana musu na ba ku fatawa a da akan kuskure, to yanzu na gano abin kuskure ne, ku gyara. To wannan shine rabbani, ko daga cikin malaman rabbani da ake magana, wanda su burin su ɗora mutane kan abin da Allah yake so da abin da manzo Allah ya zo da shi ya karanta sallallahu alaihi wasallam, ba wai ra'ayinsu ba ko son zuciyarsu ko wata ƙungiya ta su. Dan abin ya saba da ƙungiya da mutum yake kai, to sai ya ki bayyanawa saboda hadisin ya rusa kungiyarsa ko kuma ya yi abin da yake ya saba kungiyarsa. Mutum ya yi abu saboda Allah. Duk abin da za ka yi, Faɗi gaskiya, ko ya dace da ra'ayinka ko bai dace da ra'ayinka ba. Wannan shine ko?
Na'am.
Na'am.
Tamsu daga ƙarshen hadisin sai yake ce masa, ya ce Abdullahi bin Abbas ne ya ce, ka sani da mutanen duka al'ummar wata alƙarya za su tattaru, al'umma guda su tattaru don su amfanar da kai wani abu, wallahi ba za su taɓa amfanar da kai ba sai abin da Allah ya ƙaddara cewa dama zai amfane ka. To kenan da kowane ne zai ƙoƙarin amfanar da kai wani abu, in dai Allah bai kaddara cewa wannan amfanin zai same ka ba, wallahi ba zai same ka ba. Sannan ya ce masa da ka sani cewa da mutanen alƙarya za su haɗu gabaki ɗaya don su haɗu su cutar da kai akan wani abu, to ba abin da za su cutar da kai sai abin da Allah ya kaddara cewa zai same ka na cuta. To sai sa wannan yake nuna mana kenan, idan ka ga gaskiya, kakkai tunanin me mutane za su ci, kakkai tunanin kaza, kai dai ka bi wannan gaskiyar. Saboda abin da zai taimaka maka wajen bibiyar dokokin Allah shine kin bin son zuciyarka a komai. In ne za ka rinka ƙoƙari kana kauce son zuciyarka, to insha Allah wannan zai taimaka maka wajen bibiyar dokokin Allah, wajen kiyaye dokokin Allah. Da ƙarshen hadisin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa rufi'atil aqlam, an ɗage alƙalma. Duk wani abu na kaddara, abin da zai same ka na rayuwarka tun kwanan ka 120 a cikin cikin mahaifiyarka, aka gama rubuta maka shi. Arzikinka, mutuwarka, komai naka an riga da an gama bayanansu a cikin ka tun kana cikin ciki. To kenan haɗamarka, cin haramun ɗinka, wawasanka, takura mutanenka ba zai sa a ƙara maka a cikin wannan abun ba. To wajaffati sufuf, sannan duka takardu sun bubbushe, duk wani abu da aka rubuta maka dama naka ne, shi za ka samu. Sai sa malamai suke faɗa, suke cewa arzikinka da tun da ta baya ke bin ka, idan mutuwar ka kai biyo ka take kana gudu, shi arzikinka gaban ka zai sha dan ma ya haɗu da kai. To sai hadisi na gaba, wanda hadisin Abu Huraira, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Hakika Allah mai tsarki ne, sannan baya karɓa sai abin da ya kasance mai tsarki. Ko me za ka yi, ka tabbatar cewa dukkan wasu abubuwa da za ka samu, duka gabaki ɗaya, kullum aka cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Gabaki ɗaya abin da yasa Allah ya halicce mu shine dan mu bauta masa. To kenan idan zaka bauta wa Allah, ta ya duk wani abu da zaka saka a jikinka, duk wani abu da zaka ci, da abin da zaka sha, ya zama na cewa ka samu na halal. Dukkan abubuwan nan da zaka yi, zaka samu su ne don ka samu nutsuwar da zaka bauta wa Allah. To shi Allah duka abin da zaka nufa da shi, mai shi mai tsarki ne, kuma baya karɓa sai mai tsarki. Halal kawai yake karɓa, baya karɓar abin da ya kasance haramun. To sai ne daga cikin hadisin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wa inna Allah amara almu'minin bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni. Shine faqala ta'ala, sai karanta faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa abubuwa na halal kenan, sannan ku aikata aiki na gari. To kenan ko me zaka ci, ka tabbata abin da yana daga cikin silar da take sa kai ta addu'a Allah yake karɓa shine baka kiyaye cin haram.
Cin haram kenan.
Ka dage ka ci halal daidai gwargwado, kar ka sake ka cuci kowa. Saboda yanzu an zo zamanin da kuɗaɗen ma, tun da faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, mutane za zo zamanin da ba sa tantance abin da za su ci ma, halal ne ko haramun ne. Samun mutum ba ruwansu, kawai halal ne ko haram ne, kawai mutane faɗa mata suke suna karɓa.
Ba ruwansu.
Shine a gaba kuma wannan ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Su ma mu'minai sai aka ce ku ci daga daɗaɗa na halal kenan, daga abubuwan da muka azurta ku.
Irin abin da aka umarci manzannin da shi kenan.
Aka umarci manzannin da shi.
Kaga an fara daga sama kenan.
An fara daga yau, daga manzannin aka sauko kuma kan wanda suka yi imani, muminai. To daga ciki abin da za mu lura da shi daga cikin hadisin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kes, ya ambaci maganar wani mutumi wanda ya kasance ya yi tafiya mai tsayi, sannan ya kasance ya yi ƙura, ya yi datti, ya tara gashi sosai da sosai, yana ta ɗaga hannunsa zuwa sama. Duk wanda ya cika wasu ƙa'idoji, wasu sharaɗai, irin abubuwan na karɓar addu'a.
Na amsa.
To amma ne abin da ya sa ba a amsa masa wannan addu'a ba, aka ce abin shan sa haram, abincin sa haram, tufafin sa haram, guzurin sa haram. To sai Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa anna yustajabu lahu, ta yaya ma za a amsa masa addu'a? To kenan abincin ka ya kasance haram, abin shan ka ya kasance haram, tufafin da kake sawa haram, sannan guzurin da kake ma na haram.
Abin da yake ci kenan na yau da kullum jikinsa ya toho kenan.
Yawwa, abin da kake ci ma na yau da kullum Ya tofo. To duka shi kansa haram.
Gaba ɗaya.
To ta ya kake tunanin Allah zai amsa maka addu'a? To Kenan idan kana so Allah ya amsa maka addu'a, sai sa mutane za su ta cewa ai an yi addu'ar su sun yi, sun yi, sun yi.
Da autu walam yustajab li ko?
Amma To yawancin ka koma ka binciki abubuwan da muka yi wancan satin, mun yi shiri akan abubuwan da suke sawa amsa addu'a kaza, irin wannan abubuwan. To sai sa yana ɗaya daga ciki cin abu haram. Cin haram yana hana karɓar addu'a. Sannan daga ƙarshe za mu lura da wani hadisi.
Shine gaba ta ƙarshe?
Eh, shine gaba ta
Bari mu je wannan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu shiga gaba ta ƙarshe insha Allah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a wannan shiri mai albarka, wanda gaba ta ƙarshe a wannan sati insha Allah za mu ji ko in ce ɗauraya gaba ɗaya akan abin da muka tattauna da kuma shawarwari da za a ba al'umma, musamman akan irin wannan abin da muke tattauna, yanayin halin da muke ciki da kuncin rayuwa da muke ciki. To insha Allah Malam Abdulrahman, Dr. Abdulrahman ko zai ba mu wannan abubuwan ko insha Allah.
Na'am. To za mu lura da hadisi na ƙarshe, sannan kuma sai mu ga abubuwan da ya kamata mu riƙe mu ciro daga cikin wannan hadisai da ayoyi da muka karanta.
Na.
Tom, akwai hadisi na Jabir bin Abdullah wanda ya ce wani mutumi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, me kake gani idan na sallaci sallolin farilla, sannan na azumci watan Ramadan, sannan na halatta halal, na haramta haram, shin zan shiga aljanna? Sai ya ce masa, eh, za ka shiga. To yanzu wannan hadisi ya ce da ya ambaci wancan abubuwan guda huɗu, ya ce ban ƙara ba akan komai. Sallah guda biyar ta farilla ko nafila guda ɗaya ba zai ba, amma zai tabbatar ya kiyaye wannan sallar. Sannan watan azumin watan Ramadan shi kadai zai yi, ba wani na sunna ba zai ba, na nafila duk ba zai ba. Sannan ya ce na halatta halal, duk abin da zan yi ta'ammali da shi zan yi ta'ammali da halal, duk abin da yake na haram ba zan bari ma masu kusa da ni ba, ba zan yi amfani da shi ba. To yanzu wannan hadisi idan muka kalla shi ne mana summarizing ne, man taƙaice mana talhisin menene ma takawa. Yanzu idan ka kalla yanzu matsalar mu shine za mu yi sallah, za mu yi azumi, za mu yi komai, to amma wannan halal din da haram din a nan ake samun ba kowa ne yake iya kau da kai ba, Yake tsallake mata.
Gaskiya ne, ba kowa ne yake tsallake wannan.
To sai isa ko me za ka yi ba uzuri ba ne idan kana kasuwanci, sai ka je kai ta cin raba baka san raba kake ci ba.
Shi yasa akwai wanda yake cewa shi yana tsoron wasu, ko da yake kasan ba za a yi kuɗin goro ba, shi wanda ya ha'ince shi wai ustazai na tsoron su, wasu daga ciki kaga suna cutar masu wannan abun nan ko saboda ya yi mu'amala da ustazu ga gemu ga waye, ya ci kuɗinsa, ya sake yi da wani, ya ci kuɗinsa, ya sake yi da wani, ya ci kuɗinsa. To shi yasa shi ya ce yanzu tsoron ustaz yana ganin ka ya ya ce kai, tsoron ka nake, ba zan mu'amala da kai ba, saboda an yi rashin sa'a ya yi mu'amala da abin nan ko da wanda suke ba na gari ba, kuma sun damfaru da sifar ba abin da yake cikin addini yake suke aikatawa.
Ɓatacce wanda ba na gari kuma sun da sifar addini, amma kuma ba sa suke Aikatawa.
Inda za su ba wannan gemu haƙƙinsa da addinin haƙƙinsa, ai ba za su yi wannan ba.
Da ba za su aikata wannan.
To kaga wasu suna ɓata wata sifa ta addini, sai a yi kuɗin goro ga wanda yake mai wannan sifa ɗin, sai a ce duk haka suke. A rashin adalci kenan. Ya kamata in ka ga mutum ya yi wani abu, ka kaddara cewa shi halinsa ne, son zuciyarsa ne ya aikata, ba musulunci Inda musuluncin zai ba haka ya koyar ba.
Shi halinsa ne. Ba wai musulunci ba ne. Ba haka ya koyar ba. Sai yasa Yauwa, yau zaka ga shine babban matsalar mu, sai sake cewa ma an jarraba malamai da yin aiki.
Eh, to wannan kenan.
Sai ka ga malami da tarin ilimi, amma ilimin yana aikin sa yana. To sai sa wannan baya nuna cewa kuma dukkan masu wannan sifar haka suke.
Gaskiya ne.
To sai yasa mutane ka kiyaye wannan, ko da ba iya malami ba. Wallahi yanzu zai baka mamaki, jiya abin da muke ta discussing da yan aji na, muke tattauna abin da suke cewa ce yanzu rayuwar yadda ta canza, yara ƙananu sun san ha'inci. Wata shi da take faɗa ta aji na, take cewa wata ta bawa ɗan wani yaro ne ke zuwa wajen ta siyan abu.
Amma idan aka turo shi, yaji ake turo shi siya na 50, amma idan ya zo sai ya ce a bashi na 40, sai ya haɗe ledar, sai ya buɗe, sai ya haɗe su a waje ɗaya, sai ya kai wa mahaifiyarsa, sai ya kashe gomar. Sai rannan kawai ta leko ta taga, sai ta gan shi yana haɗewa. Sai ta kama shi, ta kama hannun shi har wajen mahaifiyarsa ta kai shi, sai take cewa, "Kaji, kaji, yanzu kin ji, kin ji yaron ki abin da yake." Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Yaro ƙarami. ₦10
Ta ce wallahi ta sha zuwa ta ce je siyo na 20, ya ce ba ta kullun 20, sai dai kullun 50. Wanda gashi ya ta ce tun da yake zuwa shi kuma bai taba zuwa ya sai ya
To kuma kana zagin shugabanni yanzu ko?
To ko da yaushe abin da muke faɗa kenan.
Kai in wannan yaron ya taso misali,
Wannan yaron idan ya taso me zai aikata?
In ya zama shugaban kasa ko gwamna?
Me zai aikata? To sai isa matsalan mu, mu ne matsalan mu, ba shugaba ne matsalan.
Ran nan ba na maka kissa wannan wanda suke masu bara ba?
Yawwa, masu bara, mun yi maganar sa a nan wajen.
To ka gani.
Wanda yanzu yawwa bara ce, ya san a rana suke, duk wahala suke sha, amma an zagayo an ba su sadaka, ya riƙe ya hana su.
Dandalin bara.
To ina za mu je? Wannan abin zai kai zai samu mafita?
Kaga
Wata ta faɗa ta ce sun yi wasu ne suka yi guzuri, irin sun yi tafiya, mai mota ya ɗauke su Nijar za su shiga ne ko ina. To idan suka tafi, akwai inda aka zo checkpoint inda sojoji suke tsayawa, sai kun sauka daga motar, mai mota ya gaba, sai ku je ku bi shi ku hau. To wallahi suna sauka kawai mai motar shi kawai ya wuce da kayansu da kuɗin, duk wasu abu kawai da wayarsu kawai ya basu, duk wani kayansu da za su kai can ɗin yana ciki duka ya gudu. To yanzu me za su yi mai? Wallahi wani abu da haram haramun ko in dai mutum yana cin haram, wallahi ba zai taɓa gaba ba a rayuwa. Za ka gama cinta, ka gama ci, ka ci, ka ci, ka ci, wallahi akwai stage ɗin da idan ka je na rayuwa sai dai ka fara yin ƙasa. Ko da ka ga ka samu abubuwa na rayuwa da yawa, Ka ɗaga sosai, to ka jira wulaƙanta.
Ka ɗaga kenan. Wato istidraji ne?
Yawwa, shine wannan, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Idan ba mutum kai ya tunanin cewa dukkan abubuwan da yake Allah baya sane da shi, Allah yana sane da shi, yana lura da shi. Idan a shugabanni suna zalunta al'umma, to mu al'umman mu tsaya mu ba wa Allah haƙƙinsa, mu gyara abin da yake tsakaninmu da Allah, wallahi sai mun samu mafita. Amma kamar yadda na faɗa shine wannan red line ɗin da Allah ya shata, jan layi da ya shata, ya ce mu tsaye da sallah. Yanzu a cikin mu kowanne ne yake tsaye da sallah? To amma an ce idan ka tsaye da sallah.
Wato wannan red line din da kake magana shine ala inna li kulli malikin hima ko?
Yawwa.
Ala inna himallahi maharimu.
Maharimu, abin da Allah ya haramta. To sai sa kowane sarki da aka sani, yanzu akwai shingen sarkin da kai ka isa ka tsallaka shi? To amma me yanzu nan likita ma kawai, wani mutum yake, wani malami yake faɗa ke cewa likita kawai in ya sa maka doka, baka isa ka tsallaka ta ba. Saboda in ka tsallaka zaka gani. Likita zai ce ka daina cin jan nama saboda ciwon kafarka, kuma wallahi in ka ci sai ka gani. Zai ce ka daina shan siga, kuma wallahi in ka sha sai ka gani. Amma saboda kana bala'in son ka rayu, kana tsoron mutuwa, sai ka kiyaye dokokin likita, amma dokokin Allah ka kasa kiyaye su. Wanda rayuwa kullum abin da nake hango rayuwa, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Da na tsauna ne wani lissafi, wannan rayuwa idan ka rayu shekara 200, to a rayuwar lahira bai fi kai awa 5 ba. Kenan akan rayuwar duniya zaka siyar da rayuwar lahirarka. To sai yasa wannan gaba ce mai kyau. Haram, kakka sake ka ci haram. Ka yi ƙoƙari duk abu, duk daidai gwargwadon halal ɗin da ka samu, ka sani cewa rabon ka za ka samu. Mun faɗa a baya, sai sa muka kawo wannan hadisi. Rabon ka za ka samu, ba za ka taɓa tsallake abin da Allah ya rubuta maka ba. To sai sa ɗaya daga cikin abubuwan da za mu lura da su, abubuwan mafitar da za mu riƙe kusan guda uku ko huɗu, shine na farko, mu ji tsoron Allah. Ko me za mu, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. In za ka faɗi zance, ka faɗi zance na gaskiya. Idan mutane suka yi haka, idan kuka yi haka, yuslih lakum a'malakum, sai Allah ya gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda suka yi wa Allah biyayya, suka yi wa manzansa biyayya, to sun rabauta rabo mai girma, rabo mai girma. To sai isa wannan abin, mu ji tsoron Allah daidai gwargwado. Idan na ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kowa ji tsoron Allah, wallahi sai mu fita daga cikin wannan halin da muke ciki. Amma yanzu gashi yadda rayuwa, yara ƙananu ƙananu, wallahi ta ce wata mata da ta gani a hularta take zubo kuɗi, saboda in dai ta ajiye sai 'ya'yan sun sace. Ita ba ta da sukunin ta ajiye abu a cikin gidanta.
Inda sun gani.
In dai sun gani sai sun sace. To yanzu ina muke dosa?
Amma ana magana sai mu ce shugabanni. Mu dawo mu gyara shugabannin nan, dole ko sun ki ko sun so sai sun mutu. Kuma daga cikin mu suke.
A wata ƙasa.
Dole ne a wata duk dai 'yan Najeriya ne. To sai sa ya bayan Allah mu gyara abin da yake tsakanin mu da Allah. Kuma kakka damu da wani wai ka ce wani kaza, kai fara gyarawa. To insha Allah kowa ya gyara kansa, to za mu samu mafita. Sannan ɗaya daga ciki mun faɗa ma shine kai riko da cin halal. Ko me za mu ci halal, kan mu ci haram. A cikin kasuwancin mu, mu nemi ilimin da zai tantance mana tsakanin halal da haram. A cikin abun mu, mu'amalan mu ta rayuwa, kan mu cuci kowa, mu ba kowa haƙƙinsa. Sannan mu guje wa haram daidai gwargwado. Sannan na ƙarshe mu tausaya wa junanmu daidai gwargwado. Muna 'yan kasuwa, mu tausaya wa junanmu. Mu ji wata mata ke faɗa ke cewa buhun barkono 30,000 ko ƙasa da haka ta ringa siyan su, amma yanzu saboda wannan tsadar da 150,000, 500,000, 250 sai da ya kai. Barkono ba wani abu ba, ba abinci ba.
Kowa yake amfani da shi.
Amma yanzu a wannan abin kalli kuɗin da ta siya, amma maimakon ta tausaya wa al'umma abinda idan ta fito da shi ta sauƙi mutane za su karu. Wanda fa idan kai wannan abin kana ganin cewa ka samu kuɗaɗe da yawa, sai Allah ya haɗa ka da wani ciwo ko wasu 'ya'ya sai su ta cinye kuɗaɗen, sai kaga kana samun kuɗin amma kuɗaɗen ka rasa ta inda suke tafiya. To in ma ba kuɗaɗen suna nan, to sai kaga ba albarka. Sannan kuma sai kaga wannan zaman za kwanciyar hankalin baka da ita ko da da kuɗin. Sannan na ƙarshe mu riƙe sallah. Dukkan abin da za mu in dai muka riƙe sallah daidai gwargwado, Allah ce innal ladina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata, wanda suka riƙe wannan littafi na Alƙur'ani kenan, suka tsaye da sallah, to Allah baya tozartar da ladan wanda suka gyara. To sai sa ko me za mu yi, mu ji tsoron Allah cikin daidai gwargwadon abin da muke yi. Insha Allah dukkan wannan abubuwan za su zo su zama labari insha Allah.
Kafin ka ba da shawara, akwai wanda muna program yana tare da mu, Malam Mukhtar Sani, wanda ya zo daga Funtuwa. Shi ma yana daga cikin masoya da kuma wanda suke bibiyan mutum a can, kuma Allah ya kawo shi. Ban sani ban bara za ka haska shi ya ɗan yi wa masu kallon mu ko sallama ne. Ya ɗan faɗi sunansa ne da garinsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ina miƙo gaisuwa zuwa 'yan uwana musulmai da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wato su farko sunana Muktar Salisu. Ya ɗan yi kuskure wajen faɗin sunan na gaba.
Ok, Sani na ce? Eh, Muktar Afwan.
Muktar Salisu. A gaskiya wannan shiri da ake gabatarwa shiri ne mai matuƙar muhimmanci da kuma amfani. Mahanga ce ta halin rayuwa da aka shiga a addinance na musulunci. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi akan haka. Ya dai kusan iya abin da zan iya faɗa kenan dai a yanzu.
To mutanen ku na garin ku fa wanda zaka gaisa ko ka abin nan ɗinku?
To, alhamdulillah dai Suna tare da mu.
Tunda suna tare da mu ko?
Duk dai wani wanda nake kusa da shi na garinmu, in dai yana tare da ni a yanzu haka, to ina miƙo gaisuwa ta a gare shi.
To masha Allah, muna godiya. Za a dinga ganin sa kuma akai akai insha Allah, tunda muna tare da shi nan. To Malam Abdurrahman, shawara da zaka bayar ta ƙarshe ga al'umma, daga nan kuma sai mu rufe shirin insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai, idan da rai da lafiya insha Allah.
To, babbar shawara ta ga al'umma shine mu ji tsoron Allah. Kamar yadda wancan ihfazillah yahfazuka. Idan muka kiyaye Allah, wallahi sai Allah ya kiyaye mu. Wallahi daidai gwargwadon duk wannan abubuwan da ake ciki ko, wallahi in dai ka ji tsoron Allah, sai ka ga Allah. Malamai dai suna faɗa, mu ƙananan almajirai ma muna gani. Idan daidai gwargwadon abin da za ka yi, wallahi in dai ka kiyaye dokokin Allah, wannan idan da kake gani ka kiyaye shi, kunnanka da kake gani ka kiyaye abin da za ka ci, ka kiyaye abin da za ka gani da idanka. Ka zama na cewa kana zama steadfast, ka zama wanda mai riko da addini daidai gwargwado. Ba sai ka zama malami ba, ba sai ka yi wai ka ce kai ka zama sheikh waye.
Ba sai ya zama kaman kai ba kenan.
Ala ai kana da almajirai ne. To amma me
Kamar mu wanda muke taso muke nema ko masu rauni ire-iren mu ko, to kaga Ka yi ƙoƙari bil haƙi ka koya, kar ka ce tunda mu muna da rauni gaskiya.
To, za ka ga daidai gwargwado ka yi ƙoƙari so to, amma malam, idan ku za ku faɗa haka, ina ga ya mu ne ƙananan almajirai malam.
A gaba
To, amma to sai sa za ka ga ko da yaushe ka ji tsoron Allah cikin lamuranka. Wallahi sai Allah ya kama ka mafita. Allah fa haba, wani abubuwa da yawa da yawa da yawa da za mu rinka discussing abubuwan da suka faru na kan wanda suka kiyaye dokokin Allah, wallahi Allah sai ka sha abin mamaki.
Rayuwar tana ban tsoro a duba da cewa shekarun baya, musamman wanda ya ɗan shekaru da yawa, za ka ga abubuwan sun canza gaskiya. Komai duniya a kwance take da a hankali, komai ana cikin kwanciyar hankali da arziki, kuɗi 'yan kaɗan za ka yi abubuwa da su, wanda abubuwan lokacin akwai albarka.
Kaɗan.
Ba ka da abin nan, amma kuɗin da za ka 10,000 misali, kuɗi ne mai yawa a da, za ka sai abubuwa, za ka sai abinci, za ka yi waye cikin kwanciyar hankali.
Wani magidanci yake cewa yanzu idan yana da 20,000, wallahi bai da kuɗi. Da ya sai da ya sai kwano biyu ta shinkafa, ya daɗo da wake ta
A to me wannan Ko buhu guda za ta sai ma ba, nawa ne buhu yanzu?
Yanzu ana magana 80,000.
80,000 ne ko? 80. To kana na za ka iya sayan shinkafa misali in ba taimakon Allah wasu wani da.
Sai sa mu ji tsoron Allah, mu tausaya wa
To me yasa waɗancan na ba me suka yi suka zauna lafiya su mutanen da? To ka gani?
Duk wannan tsoron Allah da takawar ita ka suka riƙe. Kuma a cikin wannan halin da ake ciki, ka kiyaye. Yanzu misali, wani malami ya ba da misali, ya ce matasa yanzu mu kiyaye abin da za mu gani da idonmu. Ya ce zaman layi da kake yi kana zaune akan hanya, ka kiyaye abin da za ka gani. Duk wacce za ta wuce Yawwa, in za a yi zaman layi, in ya zama ma dole,
In ya kama za a yi kenan, za a yi Tunda sahabbai sun yi wannan sun tambaye shi, ya ce wa iyakum iyakum wa julus ala turqat ko?
Na'am.
Ya ce ya ne su akan zama akan hanyoyi.
Na'am.
Sai ya ce to in ba makawa sai kun yi zama, ku ba wa hanya haƙƙinta.
Haƙƙinta.
Shine magana da kake ko?
Sai yasa ka kiyaye wannan gabbul basar din, ka kiyaye ƙoƙarin rintsa ganinka daidai gwargwado. Wallahi yanzu abin da yake jefa mutane da yawa kenan. Kaga wannan idan in baka lura da shi ba akan abubuwan da zaka gani, to zai kai kai baro ka. To sai sa nasiha ta ga mutane, mu ji tsoron Allah, mu dage da addu'a. Insha Allah Allah zai kama mana mafita nan ba da daɗewa ba.
To masha Allah, Malam Abdulrahman, muna godiya da kasancewa da mu da kuma ba da lokaci ka zo aka gabatar da wannan shiri mai albarka, wanda dukkanin al'ummar duniya suna amfanuwa da wannan shiri, kuma suna nuno a ma'ana suna turo abin da yake godiyarsu da kuma supporting ɗinsu akan shirin da ake gabatarwa. Ko yaushe suna ta fatan alkhairi da kuma bibiya. Mutane da yawa za ka ga wani ma baka san shi ba, sai ka je wata unguwa sai ga wani ya maka magana, saboda dai irin wannan abin da yake wani a social media yake ganin ka da sauran, kai baka taɓa sanin sa ba, sai yi maka magana. To wannan alkhairi ne, muna muku fatan alkhairi gaba ɗaya masoya. A ci gaba da bibiyan mu da kuma yaɗa irin waɗannan karatuka domin tunatar da al'umma da faɗakar da su. Muna muku fatan alkhairi, sai idan Allah ya kai mu kuma sati mai zuwa da rai da lafiya insha Allah. A nan muke addu'a, Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum. A nan ciki ko